A buƙata idan za a yi miyar taushe, ana buƙatar kabewa, mai, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, nama, gyaɗa, kayan miya, albasa, manja da kuma alayyahu. Ita wannan waina, wasu su ce waina, wasu su ce masa, daidai ta shinkafa za mu yi, wainar shinkafa za mu yi. Yanda dai na san ake yin wainar shinkafa haka za mu yi ta, ko kuma a'a, wadda za mu yi yau da ɗan bambanci?
Eh to, gaskiya wanda za mu yi yau da ɗan bambanci da wanda aka saba gani. Tunda a na yau za mu sa ƙwai, za kuma mu sa madara a ciki.
To fa kice ta 'yan gayu za mu kenan, an ƙara zamanantar da ita kenan.
Gaskiya kam an ƙara zamanantar da ita.
To masha Allah. To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkan mu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke na gargajiya, na zamani da ma na ƙasashen waje. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci, wanda za mu yi muku waina da kuma miyar taushe, wanda yanzu abin da za mu fara yi ita ce wannan miyar taushe ɗin, ga kuma duk abubuwan da za mu yi amfani da su. Kuma ban manta ba, a tare da ni don gabatar muku da shirin bakwar mu ta yau ita ce Malama Samira Salihu Giwa, wato Tasty Corner Catering Services. Malama Samira, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malama Samira, yanzu dai zan danka miki ragamar, ni da masu kallo mu biyo ki mu ga yadda za a fara haɗa ita wannan miyar taushe. Da me za mu fara?
Yanzu za mu fara da kunna gas ɗinmu. Ga tukunyan mu a kai, sannan sai mu fara zuba mai.
To wane mai zan miƙo miki daga ciki?
A bani manja.
To.
Mu fara da manja.
To bismillah.
Ya isa, sai a bani farin mai.
Wato manja da shi man gyaɗa ake haɗa su kenan idan za a yi ita wannan miya, ko kuma mutum zai iya amfani da kowane ɗaya daga ciki?
Duk abin da kake so, duk wanda kake so za ka iya amfani da shi. Amma wani lokacin nakan ɗan haɗa in zan yi, saboda ban son jan yayi yawa kuma ban son ya fari sosai. To in na haɗa sai ki ga jan ya ragu, shi ba ja ba sosai kuma shi ba Yawwa, to shi ne.
Ya zama tsaka-tsaki kenan. Haka ne.
Yanzu man mu ya ɗan yi zafi, za mu zuba albasan mu a ciki saboda ya ɗan ɗauke mana, kin san wani lokacin manja yana da ɗan gafi.
Gafi, haka ne.
To wannan albasa shi zai ɗan ɗauke mana gafin manja. To shi ne. Tunda man mu ba shi da yawa, kin ga har ya ɗan yi zafi.
Eh, to ga albasar.
Za mu iya fara da albasa. Na zuba albasa ba tare da na soya nama ba. Idan mutum yana so zai iya soya namansa. Amma mafi akasari miyan taushe an fi yin sa da gaskiya sulallallen nama.
Eh, wanda aka dafa shi.
Yawwa, wanda aka dafa ba tare da an soya ba. Amma ga wanda yake buƙata zai iya soya namansa. Kin san kowa da abin da yake so.
Haka ne.
Wani zai ga ya fi son ya soya nama kafin ya sa shi a miya.
Kin ga haka yana nufin idan ka zuba su waɗannan mai da su albasa, kamar mu da muke da wannan, ga naman mu already mun dafa shi, sai ka ɗauko ka soya su kenan.
Yawwa, Sai ka zuba a ciki ba. Yanzu za mu sa naman mu, daga nan sai mu sa seasoning saboda ya ɗan ƙara shiga cikin naman, duk da dai kin ga mun sulala shi da spices da sauransu. So amma za mu ƙara sa mai wani yanzu saboda ya ɗan ƙara bi. Kuma shi kin san tantakwashi yana ɗan ƙara wa miyar taushe wani daɗi na daban, saboda wannan ɗan ɓargo-ɓargon da yake jikinsa.
Ɓargon da ke jikin shi,
Yawwa, to shi ne.
Shi yasa kenan wa muka haɗa nama da tantakwashi.
Yawwa, shi yasa muka haɗa nama da tantakwashi. Wato ɗan ajiye mana.
Yanzu za mu iya sa spices ɗinmu.
Ɗanɗano da kayan ƙamshi.
Yawwa, eh. Akwai garlic, kinga shi ne wannan. Akwai white pepper, sannan kuma ga ginger, wato citta kenan ko Dakakkiya, sai ga seasoning ɗinmu.
Eh. In mutum yana so zai kuma yi amfani da ɗanyu su ma ko? Citta da tafarnuwa ɗin.
Sosai sosai Ma kuwa. Kin ga ai ya ma fi fito da ɗan ƙanshi.
Eh, akan na gari.
Sosai akan na gari.
Haka ne.
Yawwa. Wato za mu iya sa yanzu kayan miyan mu a ciki.
Su nau'in kayan miya idan zaka sa, me da me kake buƙatar ka sa?
Tumatir, attarugu, tattasai da albasa.
Tunda daman kuma mun riga mun sa albasan ma a farko.
Yawwa, to kin gani? To yanzu kin ga mun sa tumatir da attarugu da tattasai. Za mu ɗan juya shi haka, sannan sai mu ɗan rufe shi na ɗan wasu mintuna kafin mu kai ga sa kabewan mu. To yanzu za mu ɗan rufe shi, mu ɗan bashi Yawwa, sai kuma kafin ya wannan ɗan sulala mu kuma sai mu markaɗa kabewan mu.
Na ɗan mintoci. To masu kallon mu, ga dai ita kabewa mu mun markaɗa ta, kuma ga naman mu da tantakwashi da kayan miya. Na ga sun yanda muke buƙata kenan.
Eh, sun yanda muke buƙata. Yanzu za mu sa kabewan mu kuma mu sa gyaɗa duk a lokaci ɗaya.
To yanzu wanne zan fara baki, gyaɗar ko kabewar?
Fara bani gyaɗar. Mu fara sa gyaɗar. Yawwa. Za mu ɗan juya ta mu gani. Yanzu sai mu sa kabewan mu kuma sai mu ƙara juya ta, sai ki ba mu ragowar ruwan naman mu da muka ajiye. Sai mu sa shi gaba ɗaya.
Bismillah. Sai ruwan nama ko?
Yauwa, sai ragowar ruwan naman mu da muka ajiye.
Zan baki.
Ya danganta, kin ga wasu ba sa son miyar taushe ya kauri. In kana son ta da ruwa, za ka iya ƙara mata ruwa yayin da kake son ta, yauwa.
Ruwa. Eh, mu dai ina tunanin tamu bata ɗan tsaka-tsaki tunda kin ga da masa za a ci, kuma masa kin ga tana ɗan son miya mai ɗan ruwa-ruwa.
Mai ɗan ruwa ruwa ba.
Tabbas.
Yauwa, to yanzu ɗan ƙaro mana ruwan a nan sai mu zuba.
Ko wannan ɗin ma bari mu ɗan ɗauraye shi.
Yauwa, mu ɗan ɗauraye shi ba.
In kuma still dai ana buƙatar ƙarin ruwa, kin ga ga ruwan zafi a kusa.
Gaskiya za ma mu buƙata. Za ma mu buƙata, ƙaro mana. Yanzu za mu ɗan ƙara kayan ɗanɗano a miyan mu, tunda kin ga yanzu mun gama haɗa komai. Yauwa, to wa'innan abubuwan da muka sa yanzu daga baya zai ɗan rage mana ɗanɗanon da muka sa a farko.
Haka ne.
To shi ne. Bara mu juya sai mu ɗanɗana mu ga mun samu taste ɗin da muke buƙata, sai mu bar shi haka.
Yanayin ita tunda na kusan kin ga komai da ake buƙata a sa a miyar taushe an saka, har da gyaɗa, kuma za ki ga kamar gyaɗa tana ɗaukar lokaci kamar gurin dahuwa.
Haka ne.
Kamar tsawon minti nawa ya kamata a barta a ce ta dahu ɗin?
Kamar minti 15. Kamar minti 15 zai yi mana.
Eh. Bayan ita wannan gyaɗar da muka yi amfani da ita, kin ga ɗanyar gyaɗa ce aka daka ta.
Aka daka. Haka ne.
Ta zama haka. Akwai irin gyaɗar da ake kunu da ita markaɗaɗɗiya. Za ka iya sa ta a cikin miyar taushe ko kuma dai dole sai irin wannan ɗin?
Za ka iya sa ta a miyar taushe, amma kuma ba za ta baka ainihin wannan abin da kake so ba. Saboda kin ga ita markaɗaɗɗiyar gyaɗa ta tashi daga guda-gudanta. ko ɗan farfar, yawwa, ta yi laushi sosai.
Eh, ta yi laushi sosai.
Yawwa, to shine. Ita ma wannan akwai miya da ake yi da ita na musamman da iya wannan zallar gyaɗa.
To amma kin ga ba za ta ba mu ainihin abin da muke so ba, saboda ita miyar taushe ana son a ɗan ganta yar irin haka ɗan pieces pieces ɗinta a ciki. Yawwa, to wannan shi ake buƙata a ciki. To a yayin da kika sa ta a miyar taushe, ba za a gane ma an sa gyaɗa ba, yanayin ƙanshin Yawwa, to shine za a ji cewa an sa wannan gyaɗa a ciki.
sai dai a ringa Haka ne.
To shine wasu kuma in suna so za su iya sa agushi. Akwai masu sa agushi a miyar taushe. A maimakon a sa gyaɗa sai a sa agushi.
Agushi.
A kuma sa kabewa, kuma za ki ga ta yi normal.
Amma dai gaskiya da gyaɗan nan fa ta fi
Yawwa, ta fi daɗi sosai ma da gyaɗan. Ga wanda ya san sirrin miyar taushe, ai da gyaɗa ta fi daɗi. Muna ɗan buƙatar cokali saboda ɗanɗano. Mu ɗan ji ɗanɗanon mu in yayi. Za mu iya bari in ya dahu sai mu ƙara. Kin san in ya dahu ɗanɗanon yana ƙara fitowa. Yawwa, to shine. Yanzu za mu ɗan bar shi zuwa kamar minti 10 haka ko 15, saboda gyaɗan mu ya ɗan gafin ya ɗan abin nan ya ɗan fita. Yawwa, to shine.
So abu na ƙarshe da za mu yi kenan shine za mu saka shi alayyahu mu kenan.
Yawwa, to shine abin da za mu saka na ƙarshe. In muka sa alayyahu za mu bar shi for like 5 minutes. Saboda shi ba a son ya dafe. An fi son a ɗan ganshi da ɗan koren shi, yana ɗan ƙarawa miya armashi. Kuma in har ya dahu sosai, duk wani sinadari da ke cikin alayyahun ya fita.
Ya fita.
Yawwa, to shine.
Bayan ganyen alayyahu, akwai wani ganyen da mutum zai iya sakawa a cikin miyar taushe, ko kuma dai shi ɗin ake buƙata?
Za ka iya sa ganyen ugu in kana so.
Eh, su zogale fa?
Zogale ma za ka iya sawa. Amma kuma in ka sa zogale zai tashi daga miyar taushe zai koma miyar zogale.
Haka ne.
To shine. Amma kamar ganyen ugu za ka ɗan iya haɗa shi da alayyahun sai ka ɗan saka. In kuma kana so za ka iya sa shi shi kaɗai. Amma dai alayyahun ya fi ba da
abin da ake so. Sai ai yakuwa ma dan kaɗan.
Yawwa, to kin ga ana sa yakuwa, wasu suna son da ɗan tsami tsami. To yanzu ma za ki ga da ke yanzu yawanci gaskiya da wahala ma ki gani. Ba sosai aka cika amfani da yakuwa ba yanzu gaskiya. Za ki ga ko a kasuwa ta yi karanci yanzu.
Haka ne gaskiya.
In kika je siyan kayan miya sai ki daɗe kina neman yakuwa, sai ki ji ana babu. Saboda yanzu amfanin sa gaskiya ya ɗan yi baya, ba kamar Da ne ake ganin miyar taushe in babu a yakuwa a ciki
da ba. kamar ba ta zama miya ba gaskiya.
To yanzu abu ya zo da zamani, komai yana ta canzawa a hankali a hankali. To shine. To yanzu kin ga akwai wanda suke yin ta a haka ma.
Abin da zan tambaye ki kenan, in ce za a iya miyar taushe ba tare da ganye ba?
Sosai kuwa, akwai wanda suke yin ta haka ba tare da an sa alayyahu ba. A hakan nan aka bata ta gama da wata minti 15 ɗin nan shikenan.
Sai a kashe an gama.
Sai a kashe shikenan an gama, kuma duk abin da zaka ci da taushe zaka ci da ita. To shine.
To masha Allah.
Yawwa.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan har yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a kashi na farko na shirin muka yi muku miyar taushe. Yanzu kuma abu da na gaba da za mu yi ita ce wannan waina ta shinkafa, wadda kuma bakuwar mu Malama Samira ta ce za mu saka mata kwai da kuma madara. Don haka dai da gani kun san cewa tabbas wannan waina ta musamman ce. Malama Samira, ga dai kullun wainan mu na shinkafa, ga kuma dai su kwai da madara. Sai ki matso a fara haɗa ita wannan waina ɗin.
To yanzu dai ga mu mun fasa, za mu kaɗa shi sannan sai mu zuba a ciki. Saboda yanayin kan mu sa ruwa ya yawa, za mu ɗibi shi ƙullun sai mu dama madaran mu da shi wanda za mu zuba a ciki.
Haka yana nufin kamar idan ƙullunka ya yi kauri za ka iya dama madarar da ruwa kawai haka?
Yauwa, sai ka zuba kawai ba tare da ka ɗibi ƙullun ba. To yanzu ɗan ba mu cokali mu zuba siga a ciki tukuna. In muka tashi kin ga sai mu juya gaba ɗaya. Ya danganta da yanayin zaƙin da kake so. Wani zaki ga bai son zaƙi da yawa, wani kuma zaki ga ya fi son ya ji waina da zaƙi sosai. To ya danganta da abin da kake so.
Haka ne.
To shine. Za mu ɗan sa gishiri saboda ɗan
ɗanɗano shi ma.
Shi ma. Yawa to.
Yanzu za mu madara kuma ya danganta da yanayin adadin abin da kake so. Duk yanda kake so zaka iya sa yawan abin da kake so.
Haka ne. Ko madarar dole ta gari za a yi amfani da ita kenan, ba ta ruwa ba?
Eh, madarar gari ita ce gaskiya. Saboda kin ga madarar ruwa da ta gari akwai bambanci. So ta garin zai baka ɗanɗanon da kake so.
Wannan garɗin madarar ka ji ya fito.
To za ka ji ya fito maka sosai a cikin wainarka. Yanzu kin ga gashi za mu zuba kwanmu.
Amma shi wannan kwan da madarar da ake saka yana ƙara wa wainar wani abin nan ne?
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, yana ƙara mata daɗi da garɗi. Za ki ji kamar ba waina kike ci ba. Gashi nan dai za ki ga dai tabbas waina ne, amma kuma me aka sa mata yawa, me aka sa mata ta yi haka. Za ki ji ta fita daban da normal waina da kake ci ko da yaushe. To shine.
Kuma yanayin daman kullun yadda dai aka sani dai na waina da muke yi,
komai da kika sani yawa haka za ta yi, za ka yi ta kawai bambancin sai ka zo suya ne za ka sa wannan madarar da kwan. To shine bambancin, amma yadda kake haɗa kullun wainar ka haka za ka haɗa.
Ɗinka da su
Yawa, da su baking powder da siga da gishiri duk za ka saka. Kawai wannan bambancin wurin suya ka sa kwai da madara kafin kai suyar ka. To kawai shine bambancin. Sai kuma a baki in ka ci za ka gane akwai bambanci sosai, tunda wannan ya zama kamar wani special abu ne, kin ga ba normal ba.
Yawwa,
yawwa, to shine za mu iya zubawa yanzu. Kin ga yanzu gashi muna zuba madaran mu. Kin ga saboda da kullun muka dama bai yi ruwa ba, kin ga sai kamar ya dan ƙara mana kauri. Yawwa, saɓanin da kin ga da kullun mu kamar ya ɗan yi ruwa. To kuma shi dama gaskiya waina in dai kana son ya maka kyau ya laushi, ba za ka yi kullun ya ta kirkir ba. In kullun ka yayi kauri da yawa, wajen ka gama soyawa da ya ɗan sha iska sai ka ga yayi maka tauri sosai.
Shine sai ki ji ana waina ta yi tauri.
Yawwa, to shine. Amma in ka ɗan yi shi da ɗan ruwa in ka soya, to ko da ya huce ba za ka ji wannan taurin ba, za ka ji shi da laushi sosai. To shine fa'idar yin sa da ɗan ruwa ruwan.
Kuma kin ga inda a ce madarar ruwa ma ka saka, kin ga zai zama ya ƙara tsinkewa.
Yawwa, to kin ga zai ƙara tsinkewa. To kin ga saboda wannan ɗan yauƙin kwan kuma sai ya ɗan ƙara riƙe mana ƙullun mu, kin ga bai saki ba.
Haka ne.
To shine za mu iya ɗanɗanawa mu ji abin da muka sa kamar na ɗan ɓangaren siga da gishiri.
Gishiri.
In ɗanɗanon ya yi mana, yayi, tunda kin ga kamar da miya za a ci ta, to ba za mu so yawa yayi yawa sosai ba.
Kuma kin ga sukari ne ma in kana so zaka iya dangwala kana ƙarawa gurin ci.
To shine.
To dai ina ganin ni bari in taya ki da da zuba mai.
Yawa, da zuba mai
Wannan ma na san bari in ɗan rage wutan san ya fi yin zafi.
saboda
Gashi dai madaidaici, in yayi kaɗan kya ƙara.
A madaidaicin ma ya, kin ga shi ai bai shan mai. Kuma yanzu da ake ta ƙoƙarin a rage cin man nan, koya aka ɗan saka kaɗan sai ki ga ya wadatar.
Sai ki ga yayi. To, in taya ki da ɗauko ƙullun?
To.
Yanda zai ki matso da shi.
Matso da shi inda za mu ji daɗin zubawa. Ga kaskon mu ya ɗau zafi, yanzu kawai zuba za mu.
Na dai rage wutan, ban sani ba ko na ƙara ta ko na bata haka.
A'a, ai ba ma buƙatar wuta yayi yawa saboda ƙonewa.
Haka ne.
In wutan yayi yawa sai ki ga wainan mu ciki bai soyu ba kuma amma waje ya ƙone.
Waje ya Eh, shine sai ki ga irin wannan cikin yayi ɗanye ɗin nan.
Yawwa. To kuma mun fi son ya soyu a hankali saboda ya mana kyau.
Masha Allah. Idan ana suya waina haka ana rufe ta ko kuma kawai haka zaka bata har sai ta ɓangaren kaman ƙasan yayi sai ka juya ɗaya ɓangaren?
Yawwa, juye ta, juye ba ka bata haka ba sai ka rufe ta ba. Ba kamar kin ga sinasir ba. Yawwa, to shi zaka bar shi a haka kawai, in ɓangare ɗaya yayi sai ka juya, sai shi ma yayi ɓangaren sai ka cire abinka.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Na tashar Arewa 24, inda yau girkin da muka yi muku girki ne na gargajiya kuma na musamman, wato miyar taushe da kuma wainar shinkafa. Kisan Malama Samira, abin da yake burge da irin waɗannan abinci, zaki ga musamman ita waina, zaki ga har ki samu mutumin da zai ce baya son waina.
Gaskiya da wahala.
Kuma abinci ne da kullun na marmari ana so, zaki ga lokuta na musamman, lokutan sallah, bukukuwa, haka ma a gida ma zaki ga ana yi.
Gaskiya kin ga ba abu ba ne na yau da kullun, to duk sanda ka yi shi mutum yana sha'awa, yana marmari zai ci.
Tabbas haka ne. Kuma ni yanda wainan nan ta fito, yanayin kalar ya ƙara burge ni sosai.
Sosai ma kuwa.
Na tabbatar idan muka kira mai ɗanɗane masu kallo ba zai ba da kunya ba, zai ce tabbas girkin nan yayi. Don haka yanzu Malam Abubakar, sai ka ƙara so ka zo ka ɗanɗana mana wannan waina da kuma miyar taushe ta musamman. Dan na musamman ɗin ne gaskiya. Wa alaikum assalam, sannunka da zuwa.
Yawwa, sannunku. Wannan ai da gani daga idama an san wani abu na musamman ne. Ai ji nake ma ni wannan.
Malam Abubakar, kai baka tsaya an gaisa ba. Kai baka tsaya mun ce maka ka ɗanɗana abincin nan ba.
To ai Ki dai bari kawai.
Kawai.
Wa'annan aka ja hankali na. In ana sallah ba a magana.
Wato kuma kin ga dama haka ne, ita masa kana iya cinta a hakanta, kuma ana iya cinta da wainanta.
Ko da siga ko da gishiri. A wannan, sorry, ko da wannan kuli-kuli.
Kuli-kuli tabbas, ko da sukari. Malam Abubakar.
Musamman ma dai, amma dai gaskiya wannan ba a cewa komai.
To fa, ni kin ga yaban ni ma na mishi tambaya, a'a, yanda yake abin nan ɗin.
Ai wato.
Haɗiye tukunna, gama ci ka haɗiye. Malam Abubakar, ka haɗiye?
Ina haɗewa dai.
To haɗiye.
Ina jin ki faɗi.
Daidaita tsayuwarka, ka juya ka kalli masu kallo. Tambaya zan maka.
Ok, to shikenan. Wannan ai irin ba sai ku an samu wani abun na tokare ba kamar yadda ake yi wa masu santi.
Kar ka damu, Akwai waigi a baya.
To shikenan.
Ka taɓa cin waina na sani.
Kwarai da gaske.
Ka taɓa cin waina mai daɗin wannan?
Gaskiya dai ko na taɓa ci an daɗe. Ba zan iya tuna lokacin da na ci waina, rabon da in ci waina mai daɗin wannan ba.
Ka san menene wani sirri game da wainan nan da baka sani ba?
Sai kin faɗa.
An saka mata madara, an saka mata kwai.
Ok, haba. Ai me ake cewa, the difference is clear.
In ji Bature ko in ji Turawa.
In ji Turawa, ƙwarai da gaske.
Malam Abubakar, kafin mu sallame ka, a cikin maki 10 bisa 10, maki nawa zaka iya ba mu game da wannan girkin?
To ai ni inda hali ma in za a bar nan ƙara ya koma 12 ko 15 ma zan iya ƙarawa.
Malam Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.
Don haka yanzu sai an jima.
To madalla, kafin tafi.
A'a, dawo, dawo, tunda dai na kana so ka ɗauki plate ɗin ma na baka.
Allah ya saka da alheri.
To amin amin. Masu kallon mu, ni kin ga dariya ma ta sa in rasa ma bai sace. Malama Samira, kin ga dai yadda ta kaya da mai ɗanɗanon mu, kuma dai dama masu kallo da na gaya muku cewa fa abincin mu ne fa ba zai ba da kunya ba.
Gaskiya.
Malama Samira, sai ai sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ita babbar bakuwar tamu ta wannan lokaci, Malama Samira Salihu Giwa, wato Tasty Corner Catering Services, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku an shirin dan ganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri ko kuma ku turo gudunmawarku, za ku iya neman mu a shafukanmu na Instagram da kuma na Facebook na Akushi da Rufi. Da ma kuma sake kallon wannan shiri da ma kuma shirye-shiryenmu na baya, za ku iya neman mu ko kuma ku kalle mu a manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.